Rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar, sai dai a ce alhamdulillah. Karan farko Jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulki kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP, za ta fara dillancin man fetur zuwa ƙasashen duniya da kuma kasuwannin duniya a sabuwar shekara mai kamawa ta 2024 a watan Janairu, kamar yadda Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana. Tare da wasu rahotannin da muke ɗauke da su musamman akan ficewar gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Mai sauraro, ga dai rahotannin da muke ɗauke da su. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, sai a yi sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar za ta fara cinikin ɗanyen man fetur karo na farko a tarihi cikin watan Janairu mai kamawa, kamar yadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya shaidawa manema labarai. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake tattaunawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, Mr. Tchiani ya ce za a fara amfani da babban bututun ɗanyen man fetur da aka gina tsakanin ƙasar da Jamhuriyar Benin wajen fara wannan aiki. Tun a ranar 1 ga watan Nuwamban da ya gabata ne aka yi bikin ƙaddamar da bututun da ya tashi daga yankin Agadem na Nijar zuwa birnin Kwatano. Ya ce nan da watan Janairu, Nijar ɗin za ta cika manyan rumbunanta da ke ƙasar Benin kafin daga bisani a fara shigar da shi kasuwannin duniya. Ana sa ran ƙasar za ta iya fitar da ganga 90,000 kowace rana. Wannan adadi zai samu damar fita daga bututun. Ƙasar na da wata ƙaramar matatar mai da za ta iya tace ganga 20,000 kowace rana, kuma ita ce ke samar da man fetur ɗin da ake amfani da shi a cikin gida. Tchiani ya ce yanzu abin da gwamnatinsa za ta mayar da hankali shine yadda za a haɓaka samar da tataccen mai a cikin gida maimakon jiran na ƙasashen ƙetare.
Sun fara da nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira take-taken ƙungiyar CEDEAO. Bana Ibrahim shine kakakin wannan gamayya.
Lokacin da shugabannin sun ka ɗauki niyyar cewa za su shiga ECOWAS domin a samu ci gaba ne. Na biyu, mun ka ce a cikin yarjejeniya da ta kafa ƙungiyar ECOWAS, babu nan da an ka ba ECOWAS dama ta ɗauki irin wannan matakai da ta ɗauka wanda sun ka gallaza musu kuma sun ka hana ruwa gudu a cikin harkokin tattalin arziki.
To sai dai ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmuni Gusman na ganin alamun samun ci gaba a yunkurin warware wannan rikici.
Inda muka hito ba tattaunawa, babu shawara, babu komi, ba tuntuɓar juna. Yanzu an kai ga wannan matakin, abu ne wato wanda ya kamata mu yi murna da shi, an fara ganin wato bakin zare.
Tsayin gwamin jakin da ECOWAS ta yi dangane da dambarwar siyasar Nijar abu ne da ke buƙatar mahukunta su mai da martani kansa, a cewar Front Patriotique.
Babu hujja mu ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Ya kamata shugabanninmu su rubuta takarda zuwa ga ECOWAS na ce musu 'yan Nijar mun ɗauki niyyar cewa za mu janye kanmu daga wagga ƙungiya. Kuma wannan a ganin mu shi ya dace, tunda baka zama cikin ƙungiya nan da baka da daraja, abin da mutane suke so shine su murkushe ka.
A nan ɗan majalisar ya gargaɗi hukumomin mulkin soja su yi bursu da irin waɗannan shawarwari.
Sai dai yawo cuɗayya ce ta mutane, ta al'ummai, ba ta gwamnati ba ne. Da wanga gwamnatin da waɗancan gwamnatin duk wuce za su yi, amma wannan cuɗayya tana nan, ba wanda ya canza ta. Duk wanda kenan suna wasu ɗan maganganu na kiraye-kiraye a yana a can, wannan duka siyasa ce ta banza. Sa suna an kai sun su fahimta ma abin da annan ba. Su sozawan alhamdulillah sun san abin da suke.
Sauraron koke-koken al'umma ko biya musu dukkan wata buƙatar da suka zo da ita abubuwa ne da suka wajaba a wuyan magabata. To amma kuma wajibi ne a gudanar da lamura da tsinkaye, in ji masani kan harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi.
Mai yawanci makwabtan namu na ECOWAS suna da teku. To, kaga wancan ƙasashe uku na Sahel ɗin da kake gani ba su da teku. Hita ba shi ba ne alheri. Su masu iko a ƙasar Nijar kar su ɗauki wata niyya, domin shi mulki wanda yake saman iko ɗin shi yake gane kullin da ke cikin iko. Idan 'yan ƙasa su fito suna zanga-zanga, gwamnati yana iya sauraron su, amma dai a ƙarshe shi ne da yake da 'yanci ya ɗauki niyyar da ta kamata.
Shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani da ke bayani a ƙarshen makon jiya game da kace nacen da ke tsakanin sai yawo da Nijar a wata hira da kafafen gwamnati, bai nuna alamun shirin ficewar ƙasar daga ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ba. Hasali ma ya bayyana rashin jin daɗi kan yadda ƙasashe makwabta 'yan uwan juna suka baiwa ƙasashen yammaci damar ratsa su.
To madalla, za mu jira dai mu ji kan kiraye-kirayen da al'umma ke yi ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP kan su fice daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon zaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi a Abuja, babban birnin tarayya da ke Najeriya, a 10 ga watan da ya gabata, wanda ake sa ran za a cire takunkumi, sai gashi akasin haka ne ya faru a zaman da ƙungiyar ta yi, wanda suka ƙara fito da sababbin matakai, suka ƙara ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin da ma sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai Janar Abdurrahmani Tchiani a cikin hirarsa ta ranar bai bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ɗin ba, amma dai za mu tara kuma mu jira mu ji me zai je zo. Mai sauraro, tun a fari ka ji rahotanni mai daɗi daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda jamhuriyar Nijar ɗin za ta fara sai da man fetur zuwa ƙasashen duniya da ma kasuwannin duniya, kamar yadda Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana tun a baya a cikin wannan mako a cikin hirar da aka yi da shi. To wannan lamari dai batu ne mai daɗi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, ci gaba ne babba. Kuma mai sauraro, na san dole za ka yi farin ciki da wannan rahoto da muka kawo maka. Haka zalika duk mai son ci gaba da kuma ɗorewar tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ɗin zai ji daɗi bisa fara dillancin man fetur ɗin a karon farko a 2024 da za mu shiga a yanzu haka. To muna roƙon Ilahu Jalla ya dafa wa jamhuriyar Nijar ɗin, ya kuma sa mu shiga sabuwar shekara a sa'a, ya kuma dafa mana a dukkan al'amurorinmu baki ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da abin da yake akwai a cikin wannan rahotanni da muka kawo maka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.